A ranar Lahadi 21 ga watan Janairun shekara ta 2024, gwamnatin jihar Legas ta ayyana dokar hana amfani da kayan robobi maɗauki na zuba abinci da sauran abubuwan da ake jefarwa. Haramcin na zuwa ne sakamakon tasirin kula da tsaftar muhalli, musamman waɗanda ba a iya sake amfani da su sau ɗaya, kamar su take away na zuba abinci. Lamarin yana da illa ga gurɓacewar muhalli tare da haifar da cututtuka. Haka abin yake a yankin arewacin Najeriya da wasu ke ganin ya kamata a ɗauki mataki. Ga wasu dalilai guda biyar da ya kamata gwamnonin Arewa su kalla domin koyi da irin wannan mataki. Dattin kayayyakin robobi na zuba abinci da ake amfani da su sau ɗaya a yankin arewacin Najeriya na haddasa ƙaruwar cututtukan kwalara da kashi 33.61. Irin waɗannan mazubi na robobi na taruwa a magudanan ruwa na jihar Niger, musamman Suleja, wanda ke haifar da gurɓacewar ƙasa da kuma ruwan sha. Irin waɗannan kayan shara na robobi ba su cika ruɓewa ba, suna iya ɗaukan shekaru 15 zuwa shekaru 20 a ƙarƙashin ƙasa kuma ba su da tasiri ga manoma. Masu siyar da abinci, musamman a kasuwanni, masallatai da kan tituna, suna zubar da shara ta hanyar ƙonawa ko kuma jefar da shi, wanda hakan ke haifar da gurɓacewar iska da kuma yanayi. Amfani da mazubin abinci na robobi yana haifar da yaɗuwar sinadarai masu cututtuka a cikin kayan abinci. Akwai wasu cututtuka da suka haɗa da rashin haihuwa da dai irin waɗannan abubuwa ke haifarwa.